إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Yau Litinin 21 ga watan Sha'ban, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tausaya mana ya kuma yafe mana abubuwan da muka yi na laifi. Waƴanda ake zaluntar su a cikin wannan ƙasa, ake cin zarafinsu, ake wulaƙanta su, Allah ya saka musu. Waƴanda ake zubar da jininsu, ake kashe su, Allah ya musu sakayya. Allah kuma ya sa ƙarshen wahalar da suka ɗanɗana kenan. Mu kuma Allah ya ƙara tsare mu. Tsarewa ne Allah ya yi mana da muka kasance a cikin hali na zaman lafiya, Allah ya ƙara tsare mu. Muna kuma roƙon Allah ya ba wannan ƙasa zaman lafiya na gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, ci gaba da karatu ne a cikin wannan littafin mai suna Adda'u Waddawa, cuta da maganinta, wanda babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta. Kamar yadda dama jiya na ce, za mu tashi shafi na 182. Qala rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ilmihi. Faslun, rabewa, daruratun nazari fil awaqib. Wajibi ne duk mutum ya dinga kallon menene ƙarshen al'amura, ba wai abin da kake so ba, ko abin da zaka faɗa, ko abin da zaka yi. Menene ƙarshen shi shine abin da ya kamata ka kalla. Wa kullu wahidin min al-fi'li wat tarki al-ikhtiyaraini. Dukkan biyun, aikata abu ko barin aikatawa, wanda shine zaɓinka, innama yu'thiruhu al-hayy, wanda ke zaɓen yayi haka, ya aikata ko ya bar aikatawa, sai dai mai rai. Lima fihi min husulil manfa'a, abin da yasa mai rai yake zaɓen kuma haka ɗin, sabida abin da yake ɗamfare da hakan na amfani, allati yaltadhu bi husuliha, wanda in sun samu zai ji daɗin samuwarsu. Duk sanda kaga mutum mai hankali ya aikata wani abu, dalilin da yasa aikata wannan abun dan cewa wannan abun zai ji daɗin shi, shi yasa ya aikata, kuma ni'ima za ta tabbata a ƙarƙashin wannan abun. Au zawalul alam, ko kuma gushewar raɗaɗi. Me yasa zaka aikata? Dan wani raɗaɗi ya gushe. Alladhi yahsulu lahu shifa'u bi zawalihi, wanda waraka za ta tabbata da gushewan wannan raɗaɗin. Wali hadha yuqal, sabida haka ne ake cewa shufiya sadruhu, an warkar da raɗaɗin da ke damun shi cikin ƙirji. Wa shufiya qalbuhu, an warkar da raɗaɗin da ke damun shi cikin zuciya. Wa qala, mawaƙi ya ce: hiya shifa'u lida'i law dhafirtu biha, wa laysa minha shifa'u da'i mabzulu. Abunda kake so kake aikatawa da abunda baka so kake bari. Yace hiya shifa'u, shine waraka, Lida'i ga cutata, law zafirtu biha, in na ribauta da ita. Walaysa minha shifa'ud da'i, babu wato warakan da ake samu daga cuta, mabzul, wanda yake abun badawa. Wa hadha matlubun, wannan abun nema ne, yusiruhu al-aqil, wato duk mai hankali yana zaɓen abin da zai aikata ne ya aikata dan zai amfane shi. Wani abun da kuma ka bari, ka bar shi ne don cewa wato wani raɗaɗi zai gushe. To shi yasa duk mai hankali yana zaɓen haka ɗin. Abu ne abun nema ne mai hankali ya zaɓi haka. Balil hayawanul bahim, kai hatta dabba ma wacce take mara hankali, ita ma tana da irin wannan. Walakin sai dai yaghlitu fihi aktharun nasi ghaltan qabihan. Game da waɗannan abubuwan guda biyu na zaɓi, wanda idan kayi ni'ima za ta haifu, da abunda in ka bari wani raɗaɗi zai gushe, to ana samun mutane da yawa suna samun wato katobara ko kuskure, kuskure mai muni, ta inda za ga cewa ga abunda fa in ka yi shi za ka amfana, amma sai a ƙi yi. Ga abunda fa in ka bar shi raɗaɗi ko wata damuwa za ta gushe, amma sai a ƙi bari. Kamar misali shan taba, ga shi ana faɗi, ban mantawa muna, kun san Larabawa akwai su da son shan taba, sai ake manna hoto ga abunda taba ke yi. To yaran duk da suke shan taba da muke jami'a duk sai suka yage. Duk inda aka manna hoto ana karantar da su illar shan taba, to su sai suke yagewa, kawai a bar mu mu sha kayan mu. Mu sai muka yi ta mamaki, mu da ba mu sha. Ce abunda ya kamata kai da kake sha, to sai a gaya ma, to ka bi a hankali, ka ɗauki matakin bari, shi fa aka gaya ma, to kuma ya zo ya yage ta inda kawai shi ya mance, kawai a ci gaba da yi. Kaga wannan yana da ban mamaki. Fa yaqsidu husul al-ladha bima yaqibu alayhi a'zamul alam. Sai kaga mutum an waye gari shi dai abin da yake nufi kawai yaya za a yi daɗi ya samu, wanda in wannan daɗin ya samu, abin da zai biyo baya shine mafi girman raɗaɗi. Mafi girman raɗaɗi zai biyo baya, amma kawai shi ba dai za a ji daɗi ba a farko, to a bar mu mu ji daɗi. Yu'limu nafsahu, sai ya sa ran shi raɗaɗi, min haythu yadhunnu annahu yahsulu ladhatuha, ta inda yake zaton cewa ta nan jin daɗi zai same shi. Za ka yi ta ganin a haka ga abin da mutum zai cutu in yana yin shi, to amma saboda wata buƙata ta ya ji daɗi za ta samu, sai ya faɗa ma abun. Kuma a ƙarshe abin da ake da tabbacin cewa zai same shi na cutuwan sai ya zo ya same shi. Wannan shi yasa abun ban mamaki ne. Wa yashfi qalbahu bima yaqibu alayhi ghayatul marad, da kuma abin da zai warkar da zuciyar shi daga abin da zai biyo baya shine kaiwa maƙura na cuta. Ya sani cewa ga abin da zai sami waraka cikin shi, amma sai ya ƙi, ya tsaya ya ta zama a haka har ciwo ya zo ya danne shi. Wa hadha sha'nu man qasura nazaruhu. Masu irin wannan ya nuna yana taƙaitaccen nazari, nazarin shi taƙaitacce ne. Alal ajili, nazarin shi ya taƙaitu ne akan abin da yake magaggauci, shi dai ya samu yanzu wanda yake buƙatar shi za ta biya. Walam yulahizu al-awaqib, baya lura da shin mecece aƙiba, to menene sakamako, menene ƙarshe, me zai je ya zo, ba ruwan shi da wannan. Wa khasatul aqli, kuma abin da yake ɓanci hankali shine an-nazar fil awaqib. Komai zaka yi to ga cewa to menene side effect, menene matsalar da za ta biyo baya, mecece ribar da za a ci, menene asaran da za a yi. Wajibi ne sai mutum ya yi wannan nazarin. Fa aqalun nas, wanda duk yafi kowa hankali, man athara lazzatahu, shine wanda ya zaɓi jin daɗin shi, wa rahatahu, da hutun shi, al'ajila, amma ba ta gaggawa ba, wacce take jinkirtacciya, adda'ima, wacce za ta dawwama.
Alal ajila, akan magaggauciya, almunqadiya, wacce za ta ƙare, azza'ila, wacce za ta gushe. To mafiya yawancin mutane inda kuma in an neme su ake rasa su kenan. Kaga inda matsalar take kenan. Yanzu waɗannan da suka hana mu zaman lafiya a duniya, wayannan fitinannu na Yahudawa, ai duk abin kenan. Jin daɗi ne suke so, amma na yanzu yanzu. Mu kuma musulmi jin daɗi muke so, amma wanda sai an mutu za a tadda shi, wanda in an tadda shi bai taɓa gushewa, na har abada ne. To su sun ce ba su buƙatar shi, a ba su a nan suke so, nan da nan a yi a gama. Mun fahimta ai ko? To shine muka ji dalilin da yasa kuga muke wahalan kenan. Shi yasa suke bin duk yanda za su yi su wahalar da mutane. Da kuma shaƙiyai marasa albarka, ƴaƴan karnuka masu kashe mutane, masu cin zarafin mata, masu fidda ma mata jini a jikinsu, masu kashe su, masu kashe yara ƙanana da tsofaffi da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da kowa da kowa. Sun hana ƙasa zaman lafiya, sun kame mutane, su yankewa kawai suke yi, sai a yanka mutum 80 ba ko a jika, da sunan cewa kuɗi muke nema, ko da sunan cewa fansa muke nema, ko da sunan cewa mu gwamnati bata kula da haƙƙinmu ba, ko da sunaye na ƙarya tare da masu goya musu baya. Wannan duk me ake nema? Jin daɗi ake nema magaggauci, shi ya kai ga haka. Allah ya kare mu. Wa asfahul khalqi, mafi wauta cikin halittu, wanda ya fi kowa zama wawa, man ba'a na'imal abadi, shine wanda ya sayar da ni'ima ta har abada, wa tibal hayati da'ima, da rayuwa mai daɗi ta dawwamammiya, wallazzatul uzma, da kuma jin daɗi mafi girma, allati la tanghisa fiha, wanda wannan jin daɗin ba ta gurɓata, wala naqsa, kuma ba ta da tawaya ita wannan jin daɗin, bi wajihin, da kowane fuska, ma bi lazzatin munqadiya mashuba bil alami wal makhawif. Afwan jama'a, ko yake cewa latan allati la tanghisa fiha, wanda babu gurbata cikin ta, wala naqsa, babu tawaya cikin ta, to bi wajihin, da kowane fuska, sai sayar da ita bi wajihin ma, da wata fuska, sai sayar da ita bi lazzatin, da wani jin daɗi. Ma'ana ya kabar da wannan jin daɗin da muka sufanta, sai ya nemi musanya bi lazzatin, da wani irin jin daɗi, munqadiya, mai lalacewa, mashuba bil alam, wacce take gaure da raɗaɗi, wal makhawif, kuma take gaure da tsoro, wa hiya sari'atu zawal, kuma mai saurin gushewa ce ita, wa shikatul inqida, kuma mai gaggawan ƙarewa ce ita. Haka rayuwar duniya take. Akwai wani mai kuɗin da ka sani bayan shekara 50 ka gan shi yana nan daram lafiya lau? Yanzu wanda yake cikin jin daɗi, kowane irin jin daɗi ne, na mulki ko na me, bayan shekara 50 akwai su a cikin wannan harkan? Yanzu waɗanda mu muka sani sanda muke ƙanana su suke riƙe da ƙasar nan, yanzu suna nan a gefe fa ba a yi da su. Wasu sun mutu. Yanzu ire-iren su ma dama kawai me ya rage? Kawai shara ya rage kawai a ci gaba da yi. Share su yanzu za a ci gaba da yi. Dukkan su yanzu tafiya za su yi ta yi. Kana ganin akwai sauran shekaru masu yawa da suka rage ma irin su Yakubu Gowon, Obasanjo, su IBB? Ai sun riga sun taho ƙarshe, sun riga sun taho ƙarshe. To su da tasu ma ta yi kyau kenan, su da tasu ta yi kyau kenan. To ina ga irin yanzu da aka taho komai an kama an sayar. An gane ko? Rayuwar mutane ma an siyasantar da ita. Ina kai kake gani idan suka yi tsawancin kwana? Ai.
Ai za su yi ƙarkon kifi. Sai dai Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo da ya gyara su, da ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Wato sai yanzu ya bayyana za a ce kai, a mako dai ko a siyasa ko a shugabanci, ashe wa'ancan a lokacin da aka zage su jin daɗi ne ya mana yawa har aka zage su. Allah ya sa kada nan gaba a ce wa'annan yanzu da wasu suke zagin su suke ƙorafi, kada a samu a ce nan gaba ashe wa'annan ma kusan kaman waliyai ne. Al'amarin ya ɓaci. Kai irin lokacin zagin da ake musu Babangida, zagin da suka sha, ai za a yi zaton cewa lokacin da suka kauce 'yan siyasa suka zo, za a ga cewa ƙasa ta koma kamar Dubai, ta gyaru tantagaryar lafiya lau. Kuma a haka suka yi alƙawari, suka ce sojojin nan jahilai ne, ba su da ilimi, sojojin nan sun ɓata ƙasa, sojojin nan sun yi ɓarna, sojojin nan su kaɗai suke ci, arziki bai kaiwa ga jama'a. Amma da zaran an koma siyasa, to kenan gwamnati ta yi kusa da jama'a, za a samu kwangila, za a samu ayyuka, za a samu arziki zai yaɗu, za a samu walwala, za a samu ‘yanci, za a samu kaza. To sai gashi aka taho mana yanzu gaba ɗaya ma Najeriya ana kaɗa mata ƙararrawa, sai da ita ake yi. Ita kanta Najeriya yanzu sai da ita ake yi. Yanzu da ka gani, idan da za a ɗauko wani mutum daga Akwa Ibom a kawo shi nan cewa zai zo ya karantar, to idan ya zo nan Kaduna Polytechnic bai da ɗakin kwana, sun ƙare da an sai da su duka da ka gani. Makarantun sakandare, irin yadda malaman suke koyarwa suke jin daɗi, suna ɗan samun sauƙi duk da albashin bai da yawa, suna samun ɗakin kwana. Yanzu gaba ɗaya wanda aka ɗauke shi sabo ba ma ya zaton cewa zai samu ɗakin kwana. In ma har akwai masu ɗakin kwana, to ƙalilan ne a cikinsu, in har akwai. Ban ce babun ba, akwai. Duk an kaɗa an sayar. Duk wani abun da ka sani na ƙasa yanzu gwanjo kawai ake ana ta sayarwa. Shine duk abubuwan da aka yi. Abun da wa'ancan da suke jahilai suka yi, ake ce musu jahilai ba su da karatu, kuma da gasken ne in an kwatanta ɗin ba su kai karatun wa'anda suka biyo bayan su ba. Tunda ai first graduate da aka samu ya riƙe ƙasar nan ai Umaru Musa Yar'adua ne. Kaga a can baya ba su da karatun, to amma ga masu karatun sun zo, abubuwa duk sun rikice, sai dai addu'a. Har mai PhD ma ya riƙe ƙasar nan ta taɓarɓare a hannun shi. To al'amarin sai dai haƙuri kenan. Allah ya kawo mana sauyi. Qala ba'dul ulama, wani daga cikin malamai ya ce, fakartu, na yi tunani, fi ma yas'a fihi al-uqala, cikin abin da masu hankali suke yunƙurin aikatawa. Fara'aitu sa'yahum kullahu, sai na ga duk wani yunƙurin su baki ɗaya, fi matlubin wahidin, cikin abu ɗaya suke nema. Wa in ikhtalafat turuquhum fi tahsilihi, ko da ko hanyar su sun saba wurin neman wannan abin ɗaya ya tabbata. Ra'aytuhum jami'an, na gansu baki ɗaya, innama yas'auna, abin da duk suke yunƙuri kai, fi daf'il hammi, wurin tunkuɗe wa kansu damuwa ne, wal ghammi, da baƙin ciki, an nufusihim, suna ƙoƙarin su tunkuɗe wa kansu damuwa da baƙin ciki, su rabu da kawunansu. Fa hadha, wannan, bil akli, abin da zai sa ya tunkuɗe ma kanshi damuwa ta hanyar yana so ya ci ne, wa shurbi, ya sha, ita ce damuwan shi a yanzu, ya ci ya sha. Wa hadha, shi kuma wannan, bit tijarati wal kasbi, wato wurin kasuwanci da kuma nema. Wa hadha, shi kuma wannan damuwan shi, bin nikah, aure yake so yayi. Wa hadha, shi kuma wannan rayuwar shi, damuwan shi, bi sama'il ghina, so yake ya dinga jin waƙoƙi, wal aswatil muttariba, da muryoyi masu karkaɗawa wanda za su sa mai farin ciki, su sa mai annashuwa, ya ji daɗi. Wa hadha, shi kuma wannan, billahi, da wargi, wal la'ibi, da wasa. Shi kuma abin da yake ganin kenan in yayi damuwa za ta tafi. Shi yasa hawan club ake da shi. Club ɗin shine na waɗanda suka yi retirement daga aiki. In sun yi retirement, to suna da wani club na tafiye-tafiye ƙasashe, Suna da wani club na haɗuwa a wasu wurare a yi shaye-shaye, a yi wasu abubuwa na inda za a ji daɗi tunda ba aikin yi yanzu. Mun fahimta ko? Abubuwan da suka canza kenan. Wani bawan Allah sai ya ce sanda ya bar aiki a matsayin shi na ma'aikaci babba wanda suna da kuɗin da ake ba su mai yawa, ya ce an mai wannan tayin. Akwai lokuta da ake shiryawa za a yi tafiye-tafiye, akwai lokuta da ake shiryawa za a je a ɗan haɗu a ɗan yi wasu abubuwa na tuna baya, tuna ƙuruciya da wasu sheɗana na shigantaka da aka yi a ƙuruciya, cewa har yanzu fa ba a bar su ba da ɗan saura, a ɗan sami igiyar da za a tsotsa da wasu abubuwa duk da za a busa. Shikenan shi sai ya ce kai, bari ya ma kanshi ƙiyamin laili, ya dawo masallaci. Sai ya dawo masallaci, zo kawai yana koyon karatu, yana saurara, kaga sai Allah ya kuɓutar da shi, bai faɗa cikin wannan club ɗin ba. To har da wayannan club ɗin da ku gani yanzu da ake yi, Allah ya sawwaƙa. To ya ce abin da ya ga mutane suke yi kenan. Fa qultu, sai na ce, hadha al-matlubu matlubul uqala, wannan abun nema abun neman masu hankali ne, walakin at-turuqa kullaha ghairu musilatin ilayhi, sai dai duk hanyoyin da akan bi ba za su kai ga a samu abin da ake so ba. Bal la'alla aktharaha innama yusilu ila diddihi, ta iya yiwuwa mafiya yawan su, kamar yadda na ambata wasu daga ciki, ba za su kai ka ga samun abin da kake nema ba. Kun gane ai ko? Wato shine ta ya za a yi a tunkuɗe damuwa da baƙan ciki, ba za su taimake ka ka samu hakan ba, sai dai ma ka faɗa ila diddihi, zuwa ga kishiyarsu. Wato kenan maimakon ka samu saurarawa da jin daɗi da holewa, to sai dai ka faɗa cikin damuwan da baƙan ciki. Walam ara fi jami'i hadhihi turuq tariqan musilatan ilayhi, ya ce amma a duk wayannan hanyoyin da kuka ji na ambata muku, ban ga wata hanya guda ɗaya ba za ta iya kai ka da yanda zaka tsiraita ka kuɓuta daga baƙin ciki da damuwa, illa al-iqbalu ala Allah, babu abun da zai kai ka da ka iya samun cewa ka rabu da baƙin ciki, ka rabu da damuwa, ka rabu da masifa, sai in ka fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mu'amalatuhu wahda, kuma ka dinga kyautata mu'amalarka gare shi shi kadai. Wa ithara mardati, ka kuma zaɓi abin da Allah ya yarda, ala kulli shay'in, akan komai. Fa inna salika hadha tariq, wanda ya nemi wannan ƙofa ya kuma shige ta, in fatahu hazzuhu min ad-dunya, har in an samu wani rabo na duniya ya kubuce mai, faqad dhafira bil hazzi al-ali, yanzu ya samu cin riba da wani rabo wanda yake maɗaukaki, allazi la fauta ma'ahu, wanda shi ba a cewa an yi asara ko ka nema ka rasa. Wa in hasala lil abdi hasala lahu kullu shay, in kuma har ya tabbata ga bawa, to komai ma ya tabbata gare shi. Wa in fatahu, in irin wannan abun ya kubuce ma baya, fatahu kullu shay, komai ma ya kubuce mai, duniyar da lahiran da ya rasa su. Duk wanda ya rasa hanyar da zai samu lahira, to duniyar ma bai same ta ba. Duk wanda ya rasa hanyar da zai samu lahira, kamar yadda na ce ne, yana da wuya ka san mutumin da wallahi ba a cika shekara 50, ba a cika shekara 50 ka ga mutum mai arziki yana walwala, ana facaka, ga masu cin abinci a ƙarƙashin su, masu mai hidima, wanda yake hulɗa da su, arziki ko ina ana abun nan, bayan shekara 50 yana nan, babu haka. Baka ta ko dai bai raye, ko kuma wannan abun ya ja baya, ko kuma yana can ma a kwance ba a yi da shi, yana can yana ta kanshi. Domin ba a soma walwala dai daga shekara 10, ba a riƙe arzikin kai daga shekara 15, ba a riƙe arzikin kai daga shekara 20, sai sama da haka. To ko duk inda aka ce shekara 50 ta taho a cikin wannan irin yanayin, a to za ga wani abu ne can daban ake yi. Ko dai a ce wannan mutumin ya riga ya tafi, sai dai magaji ko magada, ko kuma a ce wannan mutumin yanzu yana cikin wani irin hali, shi da kanshi ma ya gaji da duniya. Haka za ka ga abun, haka abun yake. Mun jarraba ne mun gani, wayanda muka taso muna ƙanana masu arziki.
Zuwa yanzu ai da yawan su ma sun zama tarihi. In za zan taɓa faɗan sunayen zaka ce wannan magana haka take. Wani ma an daɗe da daina jin shi. Akwai mutumin da muka taso wanda kowa ya san shi wajen sayan gidaje. Yau ba alaman arziki ma 'ya'yan shi. 'Ya'yan shi ba ma su cikin society ma na ambace su yanzu, ba ma a nuna su. Da ko a nan cikin garin Kaduna ba yanda za a yi a kawo mai arziki, su ne gaba gaba. Yau ko 'ya'yansu ma wallahi ba a san su ba, kuma sun hayayyafa, kuma 'ya'yan suna nan, amma 'ya'yan ba a ma san su ba. Haka al'amarin yake. To in dai rayuwar duniya ne, shi yasa ka yi yanda za ka yi kawai ka nemi lahira, shine zaman ka lafiya. Malam yake cewa fa inna salika hadhihi tariq, wanda ya shiga wannan hanya, in fatahu hazzuhu min ad-dunya, idan rabon shi na duniya ya kubuce mai bai samu ba, kamar irin jin daɗi, samun walwala, samun arziki, to faqad dhafira bil hazzi ali. Ai tunda dai ka shiga ƙofar Allah, ka shiga wannan hanya, to ka samu cin riba da wannan rabo wanda yake maɗaukaki, allazi la fauta ma'ahu, wanda shi bai kubucewa, kana nan kana kan shi. Wa in hasala lil abdi, in kuma ya tabbata ga bawa, hasala lahu kullu shay, komai ya tabbata gare ka. Wa in fatahu fatahu kullu shay, in kuma ya kubuce maka, to komai ma ya kubuce maka. Wa in dhafira bi hadhihi min ad-dunya, idan ko bawa ya iya samun cewa duk wani rabon shi na duniya ya sama ya cika, nalahu ala ahna'il wujuhi, ya same shi a cikin mafi annashuwa na fuskoki. To falaysa lil abdi anfa min hadhihi turuq, to babu dai abin da yake mafi amfani ga bawa fiye da irin waɗannan hanyoyin na fuskantar Allah, na mu'amalantar shi mu'amala mai kyau, na zaɓen yarda da abin da Allah ya yarda da shi akan komai. Wala awsala minha, babu abin da zai sadu da kai zuwa ga arziki da wamamme kaman haka, ila lazatihi, zuwa ga jin daɗi, wa bajatihi, da annashuwan shi, wa sa'adatihi, da arzikin shi. Wa billahi tawfiq, amma dai gam da katar a wurin Allah kaɗai ake samu. Wannan fasali ya ƙare. Sai ce mana faslun, rabewa, aqsamul mahbub, karkasuwan wanda ake so ko abun so. Wal mahbubu qismani, abun so da ya rabu zuwa gida biyu. Mahbubun li nafsi, akwai abun so ga kanshi, shi abun ga karan kanshi abun so ne. Wa mahbubun li ghairihi, akwai kuma abun so amma ba dan saboda shi ba, a dan saboda wani shi. Wal mahbub li ghairihi, wanda ake son shi dan saboda wani shi, labudda an yantahiya ila al mahbubi li nafsihi, babu makawa ne sai ya ƙare ko ya tike zuwa ga abun so ga kanshi. Daf'an, dan tunkuɗewa, littasalsulil muhal, zuwa ga ainihin abin da ake ce ma wato abu kaman sarƙa wanda yake abun korewa. Mun gane ko? Wanda yake kaman abun korewa. Wa kullu ma siwa al-mahbubil haqq, duk abin da ba abun so ne na gaskiya ba, fa huwa mahbubun li ghairihi, to abun so ne dan wani shi. Wa laysa shay'un yuhabbu li dhatihi illa Allah wahda. Kuma wani abun mamaki, babu wani abun da shi karan kanshi kake so, kai tsaye kake son shi, baka son shi dan wata manufa ko dan wata hanya ko dan wani dalili, babu wannan abun sai dai Allah shi kaɗai. Kullu ma siwahu, duk abun da ba Allah ba, mimma yuhab, na abun da ake so, fa inna ma mahabbatuhu taba'un li mahabbatir rabbi, san wannan abun yana biye ne ga san Allah tabaraka, wanda albarkar shi ta daɗu, wa ta'ala, kuma wanda yake ya ɗaukaka. Ga misali, ka mahabbati mala'ikati, kaman san mala'ikun Allah. Me yasa kake son mala'ikun Allah? Saboda Allah. Wa anbiya'ihi, me yasa kake son annabawan Allah? Saboda Allah. Me yasa kake son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Saboda Allah. Mun fahimta ai ko? Dalilin kenan. Wa awliya'ihi, da san masoya Allah, saboda Allah kake son su. To fa innaha taba'un li mahabbatihi subhana, Duk wata soyayya kenan ya zamanto cewa ana yin wannan soyayyan ne don waninta, ita wannan soyayyan. To shine sai ya ba mu wannan misalin. Wa hiya min lawazimi mahabbatihi, kuma wannan yana daga cikin abin da yake dole na so Allah. Fa inna mahabbatal mahbubi, domin son abun son wani da kake so, tujibu muhabbata ma yuhibbu, ya wajabta maka ka so abin da yake so. Wa hadha mawdi'un, wannan wuri ne yajibu li'tina'u bihi, wanda ya wajaba a kula da shi. Fa innahu mahallu furqanin, domin wannan shine wuri na rabewa, bainal mahabbatin nafi'a li ghairihi, wato tsakanin soyayya mai amfani ga waninta, wal mahabbatu allati la tanfa'u, da soyayyar da bata amfanarwa, bal qad tadurru, sai dai ma ta cutar. Akwai soyayyar da in ka so ta za ta amfane ka, akwai soyayyar da kuma in ka faɗa cikin ta zaka cutu. Shine abin da malam yake nufi. Malam ya sake cewa nan, ya ce fa'alam, ka sani, annahu la yuhabbu li dhatihi illa man kana kamaluhu min lawazimi zatihi. Babu wanda ake son shi a tsiraice ga zatin shi sai wanda son shi ya zamanto cewa ya samu cika, kuma yana daga cikin cikar da ya samu, yana daga cikin abin da yake tsayayye ga zatin shi. Wa ilahiyatu, da kuma abin da ya shafi wato cancantan ai mai bauta, wa rububiyatu, da kuma kaɗaitar shi wajen samar da halittu, mallaka halittu, rayarwa, kashewa, badawa, hanawa, ɗaukakawa, ƙasƙantarwa, da dai sauran ayyukan da Allah ya keɓanta da su. Wa ghinahu, wadatar shi, min lawazimi zati, yana daga cikin abin da yake ya lazimci zatin shi. Wa ma siwahu, to wanda duk ba Allah ba, fa inna ma yubghadu, ana ƙin shi, wa yukrahu, ana ƙyamatar shi, limunafati, saboda korewar shi, muhabahu wa mudadadatahu lahu, saboda yana ya kore abin da yake abin da Allah ke so da kuma kishiyantan abin da Allah yake akai. Wa bughdahu, kin shi, wa karatahu, da kyamar shi, bi hasabi quwwati hadhihi almunafa, ya danganci ƙarfin wannan koruwan ne, wa dhafiya, da rauninta. Fama kana ashaddu munafatan limahabihi, abin da ya kasance mafi tsanantuwan koruwa limahabihi ga abin da yake so, kana ashadda karatan min al-a'yan, ya kasance mafi wato tsananin wato kyamatuwa daga wasu abubuwa ayyanannu, wal awsaf, da sufofi, wal af'al, da ayyuka, wal iradat, da nufe-nufe, wa ghairiha, da wasunsu. Fa hadha, wannan, mizanun adil, ma'auni ne mai adalci, tuzanu bihi, wanda ake yin awo da shi, ake auna muwafaqatar rabbi, abin da ya daidai da abin da Allah ya zaɓa, wa mukhalafatahu, ko kuma abin da ya saba ma abin da Allah ya zaɓa, wa muwalatahu, ko jibintan Allah, wa mu'adatahu, ko kuma abin da Allah ke ki, ko kuma wanda suke kin Allah. To fa idza ra'ayna shakhsan, idan mun ga wani mutum, yuhibbu ma yakrahuhu rabbu ta'ala, yana son abin da Allah ke ki, kamar yana son zalunci, ko yana son kafirci, ko shirka, ko yana son alfasha, ko yana son ƙeta, ko yana son ɓanna. Kaga wannan duk abin da Allah ke ƙi ne. Idan kaga wani yana son irin wayannan abubuwan, wa yakrahu ma yuhibbuhu, abin da kuma Allah ke so, Allah na son a kaɗaita shi, Allah na son a girmama shi, Allah na son a so shi, a so manzon Allah, a so mala'iku, a so bayin Allah nagari, a yi adalci, a tabbatar da abin da yake daidai, a tafi cikin tsari. To idan ka ga mutum yana ƙyamar irin wannan hanyar, alimna, mun sani, anna fihi min mu'adatihi bi hasabi zalik, wannan mutumin ƙiyayya yake da Allah, gaba yake da Allah, gwargwadon abin da kaga yake ya tsira kai. Kamar yanzu duk masu ɓannan nan da muka gani, to suna yin gaba ne da Allah, suna ƙiyayya ne da Allah, da Allah suke yaƙi. Dan ba dan haka ba, to da sun komo sun ba abin da yake daidai, dan kowa ya huta a zauna lafiya. Wa idza ra'ayna shakhsan, idan mun ga mutum, yuhibbu ma yuhibbuhu rabbu, abin da Allah ke so shi yake so, wa yakrahu ma yakrahu, abin da Allah ke kyama yake ki shi yake ki. Wa kullama kana shay'u ahabba ila rabbi, Duk sanda abu ya kasance mafi soyuwa zuwa ga Allah, kana ahabba ilaihi, wannan abun ya kasance mafi soyuwa zuwa gare shi, wa athara inda, kuma shine zabi a wurin shi, shi wannan mutumin. Wa kullama kana abghada ilaihi, da abun da yafi mafi abun da ya kasance wato abun ki a wurin Allah, kana abghada ilaihi wa ab'ada minhu, shi ma shine mafi kin abu a wurin shi, sannan kuma mafi nisantan abu a gare shi. Alimna, mun sani, anna fi min muwalatin rabbi bihasabi dhalik, wannan yana goyon baya kuma ya kulla soyayya a tsakanin shi da Allah gwargwadon abin da yayi. Shine wanda saboda zaluncin da ake zai shiga damuwa, zai ji bai jin daɗi, ana yin abu ba daidai bai jin daɗi, kuma yana yaƙar abin, ba za kuma a yi da shi ba, ba zai goyi bayan a yi haka ba, ba zai goyi bayan a kashe Kirista ba ma, ballantana musulmi, ba zai goyi bayan ma a kashe Bayahudi ba, babu dalili. Yana goyon bayan a zauna lafiya, yana goyon bayan a raba haƙƙi duka a ba da daidai da daidai. To in ka ga mutum yana haka, wannan mutum ne mai son Allah. To fatumsik bi hadha al-asl, kai riko da wannan asali, fi nafsika, ga kanka, wa fi ghairika, da kuma waninka. Fal wilayatu, jibintan Allah, ibaratun, fassara ce, an muwafaqatul wali, da cewa tsakaninka da Allah kayi daidai da abin da Allah ya zo da shi, alhamidu, wanda yake abin yabo, fi mahabihi, cikin abin da Allah ke so, wa masakhitihi, da abubuwan da ke fusata Allah. Kenan abin ashe walaysat bi kasrati saumin, ba yawan azumi ba ne, wala salatin, ba yawan sallah ba ne ba, wala riyadatin, ba yawan horar da rai ne ko yawan motsa jiki ba. A'a, abin da yake shin yaya, menene Allah ya zaba, shi kai ma ka zaba. Abin ba a sallar ka ba ne ba. Mun fahimta ai ko? Abin ba a sallar ka ba ne ba. Wani zubin ma in mutum yana aikata laifi wanda ya shafi tsakanin shi da Allah, wannan kaga shi da yake yin wannan laifin, ai mu ba ma cutuwa, shi kaɗai ne ke cutuwa. To amma abin da ya kai ga ya shafi jama'a, za ka yi cuta. Kamar yanzu mutumin da ka same shi ga nan lafiya lau, yana karanta Qur'ani, yana yin abubuwa duk komai lafiya lau, ga tsara addini, ga yawan zuwa umara, ga yawan aikin haji, amma da hannun shi a cikin Boko Haram, ko da hannun shi cikin banditry da kidnapping, da wanda yake kwana gidan giya, yake didima da matan banza, ba matan aure ba, ba 'ya'yan mutane ba, matan banza fanɗararru wanda suka gagari iyayensu. Ai mu gara wannan da wancan, ba ruwanmu da sallar shi, wannan sallar shi tsakanin shi da Allah ce ne. Jama'a mun fahimci, an fahimci abin nan ɗin ko? Yana da amfani wannan. Akwai wanda fa suna nan haka suke, ku ne ba ku sani ba. Wasu suna nan da ka gani da su ake rigirgen zuwa umara, amma da hannunsu cikin Boko Haram, da hannunsu cikin umara. Suna ɗauka ma ai zuwa aikin haji da zuwa umara ai larura ce, za a iya yin ta da kowane irin. Saboda haka ba su damuwa don za a kashe 'ya'yan mutane, damuwar su kawai su samu kuɗi. An yi kira yana son ya tafi aikin haji, an yi kira an buɗe visa yana son ya tafi umara, to kawai shi zai yi ta inda zai cuci mutane. Yanzu kwanan nan ma za ka gane yanda ka san za a ce to wa sa ku azumi, kwanan nan haka za ga an fara muna ce to wa ce ku yi azumi. 'Yan kasuwa irin yadda za su gallaza mana, masu sai da gero, masu sai da wake, masu sai da siga da sauran ire-iren haka, yanda kan za su ce wa ya sa ku haka. Sun fara ko? To ka gani, ka gani, ka gani, wallahi wanda ana tsammanin a ga ana bonanza. Mu dai nan wallahi mu da lokacin akwai wani wuri da ake ce mishi Kafur, muke ce ma wurin a nan Egypt, da duk kasuwanni, duk sayayya in kai sai an yi maka hala Ramadan. Eh, a nan suna cewa ma'ana kenan ahlan ahlan shine hala Ramadan, sai an yi maka shi duk abin da ka saya komi kankantan shi, sai an zo an ce to ga Ramadan package, banda ma sauke kayan da aka yi, a akwai Ramadan package, za ma nuna ma wanne ne zaka zaɓa ciki, ga sunan iri-iri na Ramadan package da za a yi maka. Ba fa wannan ɗaya aka ware ba, wato ita yanda tsarin ƙasa take ne. Eh. Alhaji Ma'azu, kada ka ba 'yan kasuwa kariya.
Ba ƙananan 'yan kasuwa, mu yanzu ba muna magana ne akan mun ce duka ba. Muna nufin ainihin su can jigo ɗin wanda suke juya al'amura. Ai akwai wanda suke juya al'amura wanda sai dai ka fita cikin sana'a, amma dole yanda suka yi haka zaka tafi ko? Su muke magana ai. Su ainihin wanda suke juya kasuwancin. Yanzu akwai wanda idan suna son a sauke kaya ya sauƙi, suna nan a cikin ƙasan, su kasuwancin ke hannunsu, da ire-iren su muke magana. Su muke magana, da kuma talakan da ya goya musu baya. Alhaji Abubakar, ko babu su? Talakan da ya koya musu baya mai mugunta shi ma.
Ko nan kasuwa da shinkafa da fulawa da siga, an san wanda yau in ya canza, an san wanda yau in yana so ya saki kaya ya sa farashi. An san nan nan nan.
Ba ƙanana ma ki gani.
A nan kasuwan Kaduna. Ba wai ma yana maganar ƙasa ba wani a kasuwar Kaduna shi ne nake gaya shi nan. Shi ce ba manya a kasuwar Kaduna. A manyan guda nawa ne duk ba cikin kasuwan suke ba.
To shi ne mu dai yadda dai akwai wannan matsala a cikin mu kawai, mu yadda dai. Saboda kuma mu za mu yi ta preaching against wannan shaiɗanci da yake ciki. A ba mugun addu'a ba dai, wa'azi dai. Mu ai tsimangiyan hanya ne, kowa kowa rafkiya muke, duk wanda nashi ta biyo kan shi za mu rafki ko? Yawwa. Na'am. Yau da wancan ya riga, bari ina zuwa. Na'am. Ba su da shi. Ba su da price control. Ya yi dan kana tsokakken wuri ne, suna ta canza. Suna ta canzawa, ba su da shi. Kaga kamar mu da mun yawo ciki da sauransu, ana raba, za ka samu wani wuri ya fi sauƙi, kamar yadda ya danganta ga irin shagon da yake ciki, shi zai determine nawa zai sai da kayan. Da akwai irin wannan. Ba su da price control, ai da gwamnati ke zuwa ko? To gwamnati ba ta yin haka. Ka fahimta? Su bambancin su ma da ka gani suna da irin halaye irin namu na mugunta, na gallazawa mutane. To amma gaskiya in Ramadan ya zo ba su irin wannan halin. In Ramadan ya zo ba su irin wannan, saboda na su abubuwan duk da ake na cuta suna yi, za ka ga abubuwan na cuta na ban mamaki. To amma dai kamar yadda mu nan muka shahara da tintintini haka ake yi, na in Ramadan ya zo saboda buƙatu za su ƙaru, shikenan kowa ya wasa wuƙa. Ai yanzu ba kayan abinci ne kaɗai zai tsada ba, hatta tufafin sawa duk sai sun ɗaga. Duk komai sai ya wahala yanzu. Ɗinki da zaka ma yaranka, da takalma da zaka sai musu, da turare, da sauran duk abubuwan da zaka saya, duk sai kaga farashin ya canza. Eh, duk sai ya canza. Haka abun yake. Komai da komai da gani sai ya canza. Na'am, me kake so? Dama dai kamar yadda na ce, ni dai daban da shekaru masu yawa na san wanda nake misali lokacin muna ƙanana muka san su masu kuɗi a nan garin Kaduna ake faɗan su, yau duk ba su. Duka ko ƙwaya ɗaya wallahi yanzu babu. Ba zan dai faɗi sunan wane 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 ba, dukansu ko ƙwaya ɗaya yau babu. Wasu ma 'ya'yansu yanzu haya suke yi. Wanda ba akwai wanda har gidaje sun raba. Gidaje ma za su ɗauka, akwai wanda mutum ɗaya ma zai ɗauka gida har guda biyu ya bashi kyauta. Amma suna nan yanzu 'ya'yansu haya suke yi. Duk wannan abubuwan mun gaggansu da sauransu. Akwai wanda aka gaya min ai wane ba da ka gani, akwai wani wanda musamman ya zo nan har nan ya shiga cikin nan ya min 419. Wallahi. Ya ce min dan Allah ina cikin damuwa ne, da Allah ka taimake ni ka bani rancen kuɗi kaza zan dawo maka da su kaza da kaza, na ɗauka na bashi, bai sake dawowa ba, ya tafi abin shi. Kaga ai 419 ne ko? Eh?
Ana ya samu dace. Ai ba kira sunan kowa ba, mu kiran sunan kowa. A ba matsala mana, an je a gyara ne a zuwa a kira sunan wani ne matsala ai. Eh? To alhamdulillah. A kira sallah ma'azi na ma'azi fa.